Sai na sake dawowa, sai na ga yana raping ɗin mata. Sai na sake fita, na dawo na ga wannan nayi. Da suka fita shine ni ma sai nayi. Shine har suka gudu ma suka bar ni a cikin gidan. Na je ɗakin wasu maza na ebi waya.
Sai ya saka wa yaron ta wuƙa a wuya, sai ya fara yi. Da ya gama, ni ma sai na shiga sai na yi. Sai wannan shi ma daga baya ya shiga. Sai mu muka fita a gidan, an fara ihun ɓarayi ɓarayi, sai muka gudu.
Eh, mun shiga gida ne da muka shiga ɗakin da ni da Al'amin da Abdulbasi da Faruk. Eh, na ga Waju ya danne, ya cire wuƙa ya nuna ma yaro. Eh, ni na fita a ɗakin. Eh, na sake dawowa, sai na ga yana raping ɗin mata. Eh, na sake fita, na dawo na ga wannan nayi. Da suka fita shine ni ma sai nayi. Shine har suka gudu ma suka bar ni a cikin gidan. Na je ɗakin wasu maza na ebi waya. Shine muka dawo.
Me yasa kuka yi raping ɗinta?
Oh. Ba abin da ya sa, kawai mun yi.
Kawai sun ga banza ne. Waye ya fara yin raping a cikin?
Al'amin.
Waye Al'amin?
Ɗan gidan mai anguwa.
Ina yake?
Ya gudu.
Shi ma tare kuke yi da shi?
Eh.
To kai me baka sha'awar kai raping?
Allah kawai na ga yayi ne, ni ban taɓa yin ma wannan abun ba.
Ya kuka yi raping ɗin matar wani? Me ya faru?
Eh, na kalla Waju ne ya shiga ɗakin.
Ɗaga murya.
Waju ne ya shiga ɗakin Al'amin. Sai ya saka wa yaron ta wuƙa a wuya, sai ya fara yi. Da ya gama, ni ma sai na shiga sai na yi. Sai wannan shi ma daga baya ya shiga. Sai mu muka fita a gidan, an fara ihun ɓarayi ɓarayi, sai muka gudu.
Amma me ya ba ku sha'awa har kuka yi raping bayan kun yi sata kuka yi raping?
Babu.
Da za ku yi raping ɗinta ba ta roƙe ku kar ku yi ba?
Dai gaskiya ba, ni kawai ina zuwa yi ne na fita.
Dama ka saba yi ne?
Wallahi ban taɓa yi ba.